Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 33. Murmushi yayi sosai, pretending as abin da ta faɗa bai dame shi ba, yace, "Go on. Iyayena sun san wane ne ni, kuma sun san bazan rantse akan ƙarya ba. Ke ce a ruwa Aisha, gwanda ki shiga hankalinki wallahi, ki san cewa wannan hanyar da kika ɗauko wa kanki ba ta ɓillewa ba ce." Yana gama faɗin haka ya ɗauko wayar sa da ta cillar duk ta fashe. Kunnawa yayi ya ga ta kawo. Recording ya shiga yana ajiye wayar akan madubi kamar bai kunna komai ba. Jikin Aisha a sanye ta miƙe tana isowa gabansa, ta durƙushe tare da fashewa da kuka. "Dan Allah Buddi, ka yi haƙuri. Wallahi sharrin soyayyar ka ne ya ja min. Ban san ta yadda zan yi confronting ɗin ka ka yadda ba. Duba da yadda kake ƙaunar ex-wife ɗinka. Wallahi idan ban aure ka ba zan iya mutuwa Mustapha. Please save my life for our friendship sake, dan Allah." "Baki kyauta wa kanki ba Aisha. You can never gain my trust again. I'm sorry." Ƙafarsa ta riƙe tana sakin kuka. Ta ce, "Don Allah ka yafe min. Wallahi ba haka nake ba. Soyayyar ka ce ta canja ni. Dan Allah Mustapha." Cire hannunta yayi da ƙafarsa yana nuna mata hanyar fita. Ya ce, "Na yafe miki, fita." Zama ta yi akan tiles tana kallon sa. Hawaye duk ya wanke mata idanu. Ta ce, "Ka yi haƙuri, na haƙura, just leave." Bata ce komai ba, ta tashi ta gyara hular kanta ta fita jiki ba ƙwari. Riƙe kansa yayi da ya fara ciwo lokaci ɗaya. Cin amanar wanda ka yarda da shi ba ƙaramin ciwo ne da shi ba. Allah ya sa mu gane ba a neman soyayya da ƙarfi da yaji. Ita zuciya tana son mai kyautata mata. Tun daga wannan rana Mustapha bai ƙara saka Aisha a idanuwansa ba. Hakan kuma bai dame shi ba, don a ganin sa hakan shi ya fi masa alkhairi. A ɓangaren Zara kuwa shirin biki kawai ake yi saboda lokaci ya matso kusa sosai. Tun asuba ita da Saude suka tashi don yin abin da za a sallami masu kawo lefe. Ƙarfe 10 na safe suka kammala ayyukansu, sannan suka yi gidan Baffa. By 12 p.m. ƙannen mahaifin Ammar suka kawo lefen Zara. An musu tukwici daidai misali, basu wani ɓata lokaci ba suka tafi bayan tsayar da lokaci nan da 2 weeks. Sai magariba sannan su Inna suka dawo gida. Wanka kawai Zara ta yi tana kwanciya akan gado don ta gaji. Saude na zaune tana danna waya mijinta ya kira ta. Kallon Zara ta yi ta ce, "Ni dai na wuce, na san ya zo. To ki gaida gida, Allah ya huce gajiya." Da to ta amsa sannan ta fita. Gajeren saƙo ne mai ɗauke da kalamai masu nuna godiya da jin daɗi Zara ta tura Ammar, sannan ta yi silencing wayarta tana lumshe idanuwanta. A can gidan su Ammar kuwa Anty Sadiya ce zaune a falo tana faman cika da batsewa. Tun bayan sallar la'asar take gidan tana jiran shigowar Ammar, amma shiru kamar an aiki bawa garin su. Mami ce ta shigo falon tana kallon ta, ta ce, "Ya san abin da ya aikata fa, ba za ki gan shi ba sai wajen 12 a.m. ko 1 a.m. na dare. Da haƙura kika yi kika tafi gida." Kamar jira take aikuwa ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ai wallahi bana ganin laifin Ammar kamar yadda nake ganin naki yaya. Ya za a yi ki haifi ɗa a cikin ki ya gagare ki? Nawa Ammar ɗin yake? Har yau fa bai cika 30 years ba. Tun farko ke kika aminta da auren nan ai. Yar gidan uban waye ita da zai kai mata akwati 8 har da sarƙar gwal guda uku? Saboda hauka ake yi kuma dan tsabar kuma da iya shege a cikin gidana aka ajiye lefen ban sani ba. Lokacin da ya auri Bilkisu da ƙyar da siɗin goshi ya saka gwal ɗaya. Don wulaƙanci shine zai auri wata 'yar talakawa ya saka gwal har uku, ko kayan faɗar kishiya babu. Haka zai bar Bilkin? To ai na ga babu aure a tsakanin su, kin ga maganar kayan faɗar kishiya bai taso ba." Cewar Mami cikin sanyin murya. "Ba wani nan, idan haka ne ita ma ya haɗo mata nata lefen mana. Ai dukkan su zawarawa ne. Gwanda ita Bilkin gidan mijinta za ta koma, amma ita Zarawa ai sabon aure ne, ko budurwa bai zama lallai ta samu irin kayan da ta samu ba. Shikenan, ki yi haƙuri, zan masa magana ita ma Bilkisu ya yi mata. Yawwa, sannan idan za a ɗaura aure sai an fara ɗaura na Bilkisu tukun kafin a ɗaura na Zara'u. Idan ba haka ba Allah yayi babu ni babu ke, tunda tozarta ni kike sanyi. Allah ya baki haƙuri Sadiya, ki dinga ƙoƙarin tausasa zuciyarki, kin ji ko?" Cikin bala'i Anty Sadiya ta ce, "Ai ke tausasa zuciyar taki da kike yi ne ya saka komai ya ƙara kwaɓewa. Kin bani kunya ma da kika bari har auren nan zai tabbata." Murmushi Mami tayi tana kallon ƙanwar tata ta ce, "Ai idan bamu yarda da abin da yake so ba, shi ma ba zai taɓa yarda da abin da muke so ba Sadiya. Ba Zara'u yake so ba, gashi nan da ita ai." Ita da Anty Sadiya bata ce komai ba, zuciyarta sai tafasa take yi. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ta wuce gida dan Ammar bai da niyyar dawowa. A can ɓangaren Mustapha kuwa, tunda bikin Zara ya matso ya daina yawan kiranta. Wani lokacin ma ita ke kiransa su yi hira har hutun school ɗinsu ya ƙare ta koma makaranta. Kasancewar clinical area suka wuce, bata da wani time na kanta, kullum cikin aiki da karatu take. Gyara jiki ma sai ta dawo da yamma sannan take zuwa gidan, sai bayan isha'i take dawowa. Biki saura 4 days. Zara ta yi kyau abinta, sai ƙyallin amarci take yi. Ita da Inna.
Suka je siyan kayan gado da kuɗin da Mustapha ya turo mata. Foreign furniture suka siyo masu tsantsar kyau da haɗuwa, haɗe da kujeru da dining. Sai da Inna ta yi ciko, duk da cewa ba irin masu tsadan nan bane, amma sun haɗu sun yi kyau. A can suka bar su da niyyar idan Ammar ya bada makullin gida za a je a yi jere. Da yammacin rana Ammar ya zo cikin gidan, ya shigo bisa izinin Inna. Zara na goye da yaronta, tana sanye da abaya red mai kyau. Akan sallaya ta zauna tana gaida shi. A sanyaye ya amsa yana kallon ta da kyau. Ya ce, "First of all, zan baki haƙuri. I'm sorry Zara, babu yadda na iya da mami na. Ban san me yake damun Aunty Sadiya ba." "Straight to the point," Zara ta faɗa ƙirjinta na bugawa. "Ki yi haƙuri, ban sanar da ke tun farko ba. Zan mayar da Bilkisu kuma tare za ku zauna. I'm so sorry, Zara." Shiru Zara ta yi tana jin wani abu ya tokare mata esophagus ɗinta. "Na san ban kyauta ba, amma na yi tunanin zan iya solving ɗin issue ɗin, but I can't. Ina fatan za ki fahimce ni." Kai kawai ta gyaɗa, hawaye na taruwa a gurbin idanuwanta. "Ga makullin gida, ɗakin da yake da ciki da falo shine naki. Za su gan shi ba makulli, idan an gama jeren sai su rufe, ga key ɗin nan." Ya ƙarashe maganar yana nuna mata key ɗin. "Zan tura wanda zai kai ku gidan." Karɓa ta yi hannunta na rawa. Kallonta ya tsaya ya cike da tausayinta. Iska ya fusgar a hankali yana miƙewa ya ce, "Zan wuce." Kai kawai ta gyaɗa masa. Daga haka ya fita. Kukan da take cinta ta face da shi. Da sauri Inna ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Lafiya?" Sai da Zara ta yi kuka mai isar ta sannan ta ce, "Wai tare da Bilkisu za mu zauna." "Wace Bilkin? Ba ya sake ta ba, wai zai mayar da ita." Zara ta ƙarashe magana tana jan majina. Kai Inna ta gyaɗa cikin son kwantarwa da Zara hankali. Ta ce, "Haƙuri zaki, Allah ya sa haka ne fa alkhairi. Ba ruwanki da ita, ke dai kin san zaman aure ya kai ki. Yo, mata nawa ne suka zaune da kishiya? Misali ga 'yar uwarki bata kai ki ba ma, kuma kishiyar ma ba sa'ar ta ba, amma shiru kike ji. To ke ma haƙuri zaki yi, kin ji ko?" A hankali ta amsa da to. Makullin gidan ta bawa Inna, ta yi mata bayanin da Ammar ɗin ya yi mata. Washe gari da safe ƙannen Inna da 'ya'yan suka zo. Ƙarfe 12 na rana motar kayan kicin ɗin Zara ta zo daga Abuja, har mota biyu. Sai kusan 1 sannan Ammar ya turo wani matashi tare da Saude. Tsaf an gyara gidan, an sake sabon fenti, ko ina yayi kyau kamar ba a taɓa zama cikin gidan ba. Saude ce a gaba wajen bada tsarin yadda za a jera komai. Ai kuwa komai yayi kyau, sai ƙamshi sabon furnitures ɗakin yake, haɗe da sabon fenti. Tsaf ko ina yayi kyau, kasancewar da ɗan sauran lokaci ya saka ba shimfiɗa zanin gado da kuma saka curtains ba. Kujeru ma ba a cire leda ba. Kulle ɗakin suka yi sannan suka baro gidan da niyyar gobe za su zo su ƙarasa. Tunda suka dawo Saude ke bawa Zara labarin tsaruwar gidan. Ita dai Zara ji kawai take yi, but she found nothing interesting. Ɗaurin aure saura one day Ummi ta zo, ga ta nan dai ita ba baƙin ciki ba kuma ita ba farin ciki ba, kamar da yadda Zara take tunda Ammar ya sanar da ita wancan maganar. Ranar ba ta yini a gida ba saboda ƙunshi da gyaran gashi. Tun 8 a.m. suka fita ita da Saude da kuma Zainab, ba su dawo ba sai 5 p.m. Don ta ko ina sun samu layi. Hakan ma Zara ke ƙoƙari wajen ganin ta yi fara'a saboda baƙin Inna da na gidan babanta. Washe gari Juma'a, tun da safe take kuka mara adadi. Babu wanda bai yi rarrashin ba, amma Zara bata haƙura ba. Lafiya dai? Lafaya Ummi ta bata ta shirya, ta yi kyau sosai abinta, sai dai idanunta da suka kumbura saboda kuka. Duk da haka Saude bata fasa ɗaukar hotuna da videos ba. Bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Ammar da Bilkisu, sannan na Zara'u. Saude ce ta shigo ɗakin Inna tana kallon Zara'u da ke cin abinci ta ce, "An ɗaura fa, ga Ammar za ku yi magana." "Ni ba zan yi magana da kowa ba," cewar Zara tana hararar Saude. "Me haka anti? Seriously fa, Ammar ne." Banza Zara ta yi mata tana ci gaba da cin abincinta. Katse wayar Saude ta yi tana faɗin, "Ungo wayar ki." Karɓa ta yi ita kuma Saude ta fita. Tana cikin cin abinci kiran Mustapha ya shigo. Tsayawa ta yi tana kallon wayar har ta tsinke, bata iya ɗauka ba. Sake kira yayi, da sauri ta ɗauka tana kaiwa kunne. "HML Zara." "Na gode," ta faɗa ƙwalla na taruwa a idonta. "Ba za ki fito mu gaisa ba?" Dan buɗe idanunta ta yi alamar mamaki kafin ta ce, "Ina zan fito? Waje mana, ina Najeriya. Ta ya zan yi missing ɗin auren ƙanwata? Are you kidding me?" Ta faɗa ƙwalla na zubo mata. "I'm not." Bata ce komai ba ta katse wayar ta tashi. Fita ta yi ta wanko hannunta, sannan ta dawo ɗaki ta yafa mayafi kan atamfar da ke jikinta. "Anti, ina zaki je?" cewar Saude da ke gaban tukunya tana ɗiban miya. Zara bata kula ta ba ta fice. Wayan ta ga wajen ba kowa banda yara da ke wasa, bata ga kowa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, "Me yasa ma zan yarda?" Ciki ta koma, bata ce wa kowa ƙala ba, ta wuce ɗaki. Layinsa ta fara kira, bugu biyu ya ɗauka kuma za ta yi kuka ta ce, "Kace kana waje?" "Of course yes, naga kin fito kin koma ai." "Dan Allah, da gaske?" ta faɗa sounding so childish. "I'm kidding Zara, ina America, sorry for not coming. Ya bikin?" Ajiyar zuciya ta tana faɗin, "Ya kake?" Da alhamdulillah ya amsa mata. Basu daɗe suna waya ba ya yi mata sallama.
Ƙarfe 5 na yamma aka fara shirin kai amarya. Kuka kuwa sosai Zara ta sha shi kamar shine aurenta na fari. Ummi ta yi mata nasiha, Inna ta yi, sauran 'yan uwa duk sun yi, tare suka shiga mota ita da Saude. Sam Zara bata taɓa tunanin cewa za a ɗaura mata aure da Ammar ta ji kuma har ranta bata so, amma sai gashi yanzu yanayin da take ciki kenan. Saude ce ke faman rarrashi har suka isa gidan. Motocin su Anti Sadiya har sun iso tun da daɗewa. Ammar na ganin shigowar su ya taso, don tabbas idan ya bari 'yan uwan Zara suka shiga ciki za a iya ba ta kashi da su. Anti Sadiya especially ma yadda Anti Sadiya take kumfar baki. An ba Zara ɗaki mai ciki da farko da wajen shan iska. Kuma don wulaƙanci an jera kayan kicin ɗinta a babban kicin mai haɗe da store. Kansa ya shafa yana gathering courage ɗinsa. Ya isa gaban su ƙanwar Inna ya ce, "Inna, barkanku da zuwa." Yau waɗannan cewa ƙanwar Inna tana ƙoƙarin buɗe side ɗin da Zara take. "Yauwa Inna, dama ina so in sanar da ku al'adar mu ango ne yake shigar da matarsa. Dangin matar kuma komawa gida suke kamar washe gari sai su dawo." Kallon sa kawai Saude take don dukkan alamu sun nuna ƙarya Ammar yake yi. "To shikenan, Allah ya baku zaman lafiya. Amma ita ƙanwar ta ai za ta iya shiga ko?" "Ba damuwa," cewar Ammar dan sun yi sauri su tafi kafin su Anti Sadiya su san da zuwan su. Baya so a yi ba daɗi a wannan ranar. "Allah ya ba da zaman lafiya." Da amin ya amsa musu. Mota suka koma, Saude ta fito da Zara. Sai da ya ga tafiyar su sannan ya sauke ajiyar zuciya. Yana kallon Sauli da ke hura hanci ce, "Bana son rigima dan Allah. Wallahi idan aka yi min ko aka yi wa ‘yar uwata sai na rama." Bai ce komai ba ya riƙo hannun Zara. Sai da Zara ta yi bismillah sannan ta shiga da ƙafar dama. Da ƙarfi zuciyarta ta buga lokacin da suka shiga falon. Ƙwace hannunta ta yi daga na Ammar tana riƙe Saude. Babu kowa a falon sai ‘yar hayaniya da ake jiwa a ɗaki. Direct ɗakin ta Saude ta kai ta, akan gado ta yi mata mazauni tana yaye mata mayafin jikinta. Ta ce, "Wallahi anti, duk ƴar kutumar uban da ta yi miki jakanta ki ci uban shegiya. Musamman wannan jakar matar tashi ba ta da ƙarfi sai uban baki. Kar ki yadda ta raina ki wallahi, kuma kar ki sake wa kowa a danginsa, duk ƴan kutumar uba ne. Ni dai na faɗa miki, idan kika ji maganar su Inna wahala za ki sha. Ba ko ina ake haƙuri ba, musamman dangin miji irin na Ammar. Wallahi baƙar wuya za ki sha in dai kika nuna musu ke kanwar lasa ce." To, Zara ta amsa a sanye. "Yauwa, kin ga dai zai yi 3 days a ɗakin ta kafin ya dawo nan. Ba ruwanki da girkin ta, ki dinga tashi kina girkin ki, kuma ki iya cikin ki, kar ki yi da shi ko ita." Shiru Zara ta yi tana jin ƙirjinta yayi mata nauyi. A kusa da ita Saude ta zauna tana kallon ta da kyau. Ta ce, Kuɗin me ɗazu na ji Inna na miki magana akai?" "Ƙanwar mami zan bawa, wai gudunmawa ta kawo, shine Inna ta ce na mayar mata." "Kin ji munafunci, ina kuɗin suke?" "Suna wajen Inna fa, ban ma karɓo ba." "Okay, zan karɓo da kaina. Wannan ai tsabar gulma ne," cewar Saude kamar za ta ari baki. Har bayan magariba su Saude na ɗaki. Wanka ta tilastawa Zara ta yi ta shirya cikin simple A-shape ta atamfa. A falo suka zauna, Saude na kunna kayan kallo. Dan da yaushe za a kawo Haidar? Numfashi Zara ta ja sannan ta ce, "Gobe idan za su dawo." "Gobe goben nan?" Saude ta faɗa cike da mamaki. "Eh mana, bana so Ummi ta ce za ta tafi da shi." Gyaɗa kai Saude ta yi tana faɗin, "Eh, haka ne kuma fa." Hayaniyar su Anti Sadiya suka fara jiyo, alamar dai sun fito falo. "Ina Zara'un take, ko har yanzu ba a kawo ta ba?" Suka ji muryar wata mace. "Su dai suka sani, mu je ki sauke ni gida yaya." Wannan karon Anti Sadiya ce ta yi magana. Tashi Saude ta yi tana faɗin, "Taso mu je ina." Cewar Zara, "Dan Allah ki taso. Sai su ɗauka ma tsoron sa ake." "Babu inda zan je," Zara ta faɗa tana gyara zama. Kafin Saude ta ce komai Ammar ya shigo ɗakin. Saude ya fara kalla sannan ya kalli Zara ya ce, "Ki fito." Daga haka ya fita. A sanye Zara ta miƙe tana yafa mayafinta. A tare suka fito da Saude a kanta a ƙasa. "Allah dai ya kaɗe fitina," cewar Anti Sadiya tana ficewa abinta. Anti Khadija ce ta ƙaraso inda suke tana kallon Zara ta ce, "A dai yi haƙuri, Allah ya baku zaman lafiya." Da amin ta amsa. "To Ammar, a dai kwatanta adalci, Allah ya baku zaman lafiya." Da amin ya amsa sannan ta bi bayan ‘yar uwarta. "Mu je na sauke ki ko?" Cewa Ammar yana kallon Saude. "A'a, mijina zai zo ɗauka ta." Tana gama magana wayarta ta fara ruri. "Gashi nan ma anti, sai na dawo gobe insha Allah. Kin dai ji abin da na ce ko?" Zara bata iya cewa komai ba har Saude ta tafi. "Zauna a nan ina zuwa," cewa Ammar yana nuna mata kujera. Ba musu ta zauna tana ɗan kalle-kalle. Bai daɗe ba suka fito tare da Bilkisu da ke wani fitinannen ƙamshi. In second Zara ta ji ta daina jin ƙamshin jikinta. Slowly ta ɗaga idanuwanta ta kalli Bilkisu. Zuciyarta ce ta buga, tabbas Bilkisu kyakkyawa ce, mace kamar Balarabiya. Gashi ta ci lafaya mai kyau da tsada. Ga gashin kanta ya sha ado, an rufe shi da lafayar, ya bada wani style. Babu makeup a fuskarta amma kyanta a bayyane yake. Slowly ta sauke idonta tana kallon hannunta wanda ya ƙawatu cikin lalle. Duk nasihar da Ammar yake yi babu wanda Zara ta ji. Lokaci Ɗaya Zara ta ji ita ba komai bace a gaban Bilkisu, duk da ta taɓa ganin ta tun auren su na farko, amma make up ma muni ya saka ta. To da ita ma ta san tana da kyau, but farar mace akwai ɗaukar ido, musamman ma fari mai kyau kuma ya haɗu da gyara. Zara kiran da Ammar ya yi mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. "Kin ji ko?" Kai ta gyaɗa kawai. "And maganar raba kwana, it is 2 2 days. You guys should behave yourself, musamman ma ke Bilkisu." "To," Bilkisu ta amsa tana cize baki. Girki kuwa kowacce ta dinga yin nata. Nan ma kai kawai Zara ta ɗaga. "Za ku iya tafiya." Dama jira suke a kusan tare suka miƙe, kowacce ta wuce nata ɗakin. Akan gado Zara ta kwanta tana fashewa da kukan da bata da dalilin yin sa. Ita dai ta san zuciyarta ta yi mata nauyi. Tattausan hannunta ta ji a bayanta. Da sauri ta ɗago tana goge idanuwanta. Kan gadon ya haɗo yana faɗin, "Faɗa min, akwai abin da bai miki ba ne?" Kai ta girgiza tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Riƙo ta da sauri yana kallon cikin idanuwanta. Wani sabon kukan ta saki tana jin wani haushin Ammar a ranta. "Me yasa kike kuka?" "Ni dai ka sake ni," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Sakin ta yi aiko da sauri ta tashi ta wuce bedroom. Ammar ya fi 30 minutes a zaune yana jiran fitowar Zara. Amma bata fito ba. Ƙofar ban ɗakin ya nufa yana knocking. Nan ma bata ce masa komai ba. "Shikenan Zara, good night. I love you." Tsayawa yayi ya ji ko za ta yi responding, amma shiru. Numfashi ya sauke a hankali yana fita tare da kulle mata ɗaki. Ɗakin sai ya wuce ya kwanciyarsa. Babu irin jiran da Bilkisu bata yi wa Ammar ba, amma bai shigo ba. Hakan nan ta haƙura ta kwanta. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.